Ana zargin wasu 'yan bindiga da kashe mutane biyu tare da jikkata mutane huɗu da kuma sace mutane huɗu a ƙauyen Ɗan Tsuntsu da ke ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina. A cikin daren jiya Asabar 17 ga watan 2 na shekarar 2024, 'yan bindiga suka yi dirar mikiya a wannan yanki na ƙauyen Ɗan Tsuntsu, inda suka sa harbe-harbe tare da tarwatsa mutane da kuma kashe wasu da tafiya da wasu. Kamar yadda guda daga mazauna yankin, Kasim Habi, ya bayyana a manema labarai. Kasim ya kuma bayyana cewar jami'an tsaro sun halarci wurin bayan kai wannan hari da 'yan bindigar suka yi, wanda kuma ba su same su ba. Sai dai ya koka kan cewar jami'an sa kai da aka samar a jihar ta Katsina har kawo yanzu ko guda ba a aika yankin nasu ba, duk da irin halin matsi da suke fama da shi da 'yan ta'adda suke takura musu tare da kashe mutane da kuma sace su.
Jiya dai da magariba, bayan sallar magariba, kurin barayin daji suka haɗo nan garuruwan Ɗan Tsutsu na Huta. Mutane na zazzaune, kurin sai suka ji ana halbin mai kan uwa da wabi. Bayan nan wani mutane suna ta gudu, suka tantance barayi ne, wasu masu gudu suka gudu, ana za a halba aka halba. Take yanke dai nan wani suka kashe mutum biyu, mace ɗaya, namiji, sannan suka halba mutum huɗu, ɗayan sun halbe shi sai aka ce a kashe ya, sai ce ku kashe ni ba, saboda wasu kashe ɗin ba, sai suka dawo sai suka taka shi, suka ƙara karya mai kafa. Da bayanai suka fito kuma da ana cewa sun sai da mutane da yawa, sai aka bayanai suka fito cewa mutum huɗu suka sai da su, namiji guda uku, sannan sai kuma mace guda ɗaya, duka ba sati 2 da yan aurenta. Sai suka shiga shaguna provision suka balle, sannan kuma suka shiga shagunan caji suka ɗauke wayoyi. Dama dai duk abin da suke yi kwanan nan kenan, kamar garin Ƙasai ma haka suka yi, sun zo shagon caji suka balle shago suka ɗauki wayoyi, sannan kuma suka mutum biyu. Wannan dai nan waje yanzu abin da suke ta yi kenan. To jami'an tsaro sun kawo gudunmawa, amma bayan abin ya faru, saboda bayan ya faru suka jefa ma wani gurneti ya faɗa wani gida. Gidan zaki ga ya rugurguza ɗakunan da ke wurin. Gwamnatin mu dai ba abin da take dai mayi za a ce na wajen, tunda yan ta'addan nan ga suna ana ganin fili. Sa kai ma da suke aiki kurin gabacin Batsari suke aiki, kai ko jami'an tsaro yawanci gabacin Batsari suke aiki. Ba sai aiki inda abin ya yi kamari, inda bindiga suke yammacin Batsari, to amma ko da yaushe ake gabacin Batsari suke fita suna aiki, ba su fita yammacin Batsari.
Guda kenan daga cikin mazauna wannan yanki na Ɗan Tsuntsu wanda al'amarin ya faru a gabansu. Jihar Katsina dai na ɗaya daga cikin jerin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, wanda ake ci gaba da sace mutane tare da yin garkuwa da su. Duk da yunƙuri na gwamnatin jihar ƙarƙashin Dikko Raɗɗa da ta bayyana tana yi, da kuma yunƙurin gwamnatin tarayya kan ganin daƙile matsalolin tsaro a Najeriya. Amma har kawo yanzu matsalar tsaro na ci gaba da addabar mabambantan yankuna a jihar ta Katsina, wanda al'umma suke ci gaba da kokawa a kai. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Metata.